بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maimakon darasinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa a cikin Suratul A'raf, to yau sai na zaɓi na gabatar mana da muhadara wanda muka yi mata take da waiwaye a don tafiya.
Amin.
Idan mutum yana tafiya yana waiwaye, gaskiya ne zai gane inda ya fito da kuma inda yake. Idan ya yi nisa, in ya waiwaya zai gane, in yana kusa, in ya waiwaya zai gane. Wannan waiwaye, wurare da yawa cikin Alƙur'ani Allah ya ankarar da mu haka. Kar ka yi rayuwa kara zube. Kar a isa inda za a je baka ankara an isa ba. Wani yakan hau abin hawa, ana tafiya yana bacci, sai an iso a tashi shi a ce mishi an iso. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam, bai bar shi kara zube ba. Idan ka fahimci haka, za ka yi nasara a cikin rayuwa. Idan baka fahimci haka ba, ko kuma ka fahimta ka zo karab kana, to rayuwar za ta zama ɗan da na sani, kamar yadda wurare da yawa Allah ya ta ambata haka a cikin Alkur'ani ga wadda suka gafala game da rayuwa. Abu na farko game da rayuwar ɗan adam, Allah ya halicci halittu jinsi kala-kala daban-daban. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma.
والله خلق
Faminhum man yamshi ala batnihi.
من ماء، ومنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، الله ما يشاء.
Yakhluqu Allahu ma yasha. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya halicci dukkan dabbobi ne, Allah ya ce daga ruwa. Ad-dabbatu ismun li kulli ma yadubbu ala al-ard. Duk abin da ke taka bayan ƙasa yakan ɗauki sunan dabba. Faminhum, Allah ya ce daga cikin dabbobin da suke gudanar da rayuwa a bayan ƙasa, man yamshi ala batnihi, Allah ya ce akwai mai tafiya akan cikinsa. Akwai ko babu? Akwai. Wa minhum man yamshi ala rijlain, Allah ya ce daga cikinsu akwai masu tafiya akan kafa biyu. Wa minhum man yamshi ala arba, Allah ya ce akwai masu tafiya akan kafa huɗu. Allah sai ce ya khuluqullahu ma yasha. Allah na halittan abin da ya ga dama ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Akwai kadandoniyan da take tafiya akan kafafu sama da 100, kuma kowane ɗaya yana takawa.
Allahu Akbar. Allah.
Akwai wanda tashi yake yi. Ya khluqullahu ma yasha. Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Me yasa yake halittar abin da ya ga dama? Saboda shi ganin damansa yana cike da hikima, yana cike da ilimi. Saɓanin kai, idan aka baka dama ka yi ganin daman kan, son zuciya zai iya shiga, rauni zai iya galaba akan son akan ganin damanka. Shi kaɗai ne yake da wannan sifa, Allah. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, sai ce inna Allah yaf'alu ma yasha. Abinda ya ga dama yake yi. Ko annabawa ba wanda aka ba shi dama yi abin da ya ga dama. Shi yasa wannan mutum da ya ce annabi ma sha Allah wa shi'ita, ya ce mishi ataja'alani lillahi niddan, zaka sanya ni kishiya ma Allah? Allah shine kadai yake yin yadda ya ga dama, saboda cikar ilimi ta kowace fiska, kamala ta kowace fiska, ta waya baya riskansa, hikima ta kowace fiska. Idan da Allah ya ga dama, da a cikin tumaki ya yi ka. Ka tsaya ka yi nazari a kan wannan. Inda ya ga dama, da a cikin shanu ko tumaki ko awaki ko fari, su ma tumaki da awaki da fari ba zagin Allah suka yi su haka. Hikimarsa ta hukunta haka. Sai ya yi ka mutum, ya yi ka mutum, ya karrama mutum. A duk waɗannan lissafe-lissafe da muka yi, da kansa ya ce wa laqad karramna bani adama. Allah ce mun karrama ɗan adam. A dukkan wannan jinsi-jinsi sai zaɓe kai fidda kai a cikin mutane. Waɗannan gaɓoɓi da za mu ambata yana da kyau mu bi su ɗaya bayan ɗaya ka yi nazari, da ka gane ba a banza aka saka a wannan layin ba. Inda maganar ka ba ta da amfani, da sai a saka layin tumaki. Inda jinka bayi da amfani, sai a saka layin dabbobi. Inda ba manufa wajen halittarka, to ba a wannan tsari Ubangiji zai halicce ka ba. Lokacin da Allah ya sanar da mala'iku zai saka annabi Adam da zurriyarsa a bayan ƙasa. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
إني جاعل في الأرض خليفة.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Lokacin da Allah ya ba da labari wa mala'iku cewa zai ajiye mu a bayan ƙasa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, wannan khalifa ina ciki, kai ma kana ciki, ‘ya'yanka na ciki, ‘ya'yana na ciki, iyayena na ciki, iyayenka na ciki. Kalu, sai suka ce mishi, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Yanzu Allah ka sanya waɗansu mutane, wata jama'ar da za ta yi fasadi a bayan ƙasa, wadda za su zub da jini. Man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Muna tasbihi, muna tsarkake ka, ba mu sabo, ba mu laifi. Kan sai ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamu. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. Wannan sirrin ya san abin da ba su sani ba. Akwai kawo ni da kawo ka. A banza aka kawo mu? Ka ji amsar da Allah ya ba su. Wannan rayuwa da muke yi a duniya, ya gaya musu zai kawo mu yi rayuwa. Sai suka ce, Allah, to idan sun zo, tun da dai su ba mala'iku ba ne, so akwai kashe-kashe, akwai duk waɗannan abubuwa. Allah sai ce musu, na san abin da ba ku sani ba. Wannan amsa da Allah ya ba su, na san abin da ba ku sani ba, ni ne mafi sani abin da ba ku sani ba. Akwai kawo ni, akwai kawo ka. Akwai ilimi a cikin kawo mu ko babu? Akwai hikima a ciki ko babu? Shi yasa Allah da kansa yake tambayar mu, ya ce, ayahsabul insanu an yutraka suda?
الإنسان أن يترك سدى.
Allah ya ce yanzu ɗan adam yana ji bayan mun kawo shi duniya kawai a bar shi sakaka, kawai ka yi rayuwa yadda ka ga dama, ba wata manufa, babu wani abu da kai za ka yi lissafi aka yi ka don shi. Wannan rayuwa da kake ciki, kana jin zuwa shago da gona dalilin da ya sa aka ma koda kenan, aka maka hanta, aka maka wannan ido da tsadansa, jinka da tsadansa, buladanka da dukkan ababen nan, wannan amfanin su ka je shago ka dawo, aikin su kenan. Yanzu zuwa shagon ya biya farashinsu. Ka je gona ka yi aiki ka dawo gida, ka shekara guda baka bar gari ba, kana kai kawo tsakanin gida da central market a tunaninka akan wannan ka zo duniya, akan wannan aka maka ji da gani, akan wannan aka maka zuciyar da ta shekara sama da 40 tana bugawa, akan ka je gun sana'anka kawai ka dawo gida ka kwanta ka tashi. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un.
عبثا وأنكم إلينا لا
Sai ce fata'ala Allahu al-malikul haqq.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Allah ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Allah ya ce yanzu kuna jin na halicce ku ne kawai kara su ne sakaka, wa annakum ilaina la turja'un, ba za ku dawo zuwa gare ni ba. Ma'ana ba abun da zai biyo baya. A in ka koma gunsa, in don ya san ka ne yanzu ma ai ya san ka. In ka koma ai akwai abin da za a yi. Sai ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ce na tsarkaka. Allah ya ce na fi ƙarfin haka.
Allahu Akbar.
Allah ya ce na fi ƙarfin haka. In yi wani abu, in yi wani abu haka kawai abun ba manufa. Ai ko makwabcinka ne ka je kaga ya samu saura, ya sare, ya yi sassabe, ya share, ko baka san me zai yi ba, ai ba za ka ɗauka kawai ya share a banza ba.
Gaskiya ne. Amin.
Ya sassabe, ya share gonan, ya wuce ya tafi.
Na'am.
A yi maka wannan diri, ka sheƙi iska ka fitar, ka yi numfashi, ka yi duk abin da za ka yi, ka ɗauka wannan shedul da yake hannunka shine aikinka. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ce yanzu kun ɗauka mun halicce ku ne kawai ba tsari, ba manufa, kara zube, babu wani abun da zai biyo baya. Allah ya ce kai na tsarkaka a ce haka nake yin abubuwa. In lissafin ka za ka zauna ka yi nazari, wallahi kai ka san wannan kai kawo da kake yi, ka je jami'a ka yi lecturing ka dawo, kai ka san wallahi ba da a ba da wannan farashi wajen yin ka don wannan aikin.
Gaskiya ne.
In dai za ka yi lissafi mai kyau, bai kamata a ce wannan aikin shine kake a duniya ba kawai. Bai kamata a ce wannan harka da yau muke yi wai ita ce manufar yinmu. Wallahi ko wani ne ya samar da wani robot, robot ɗin yake amfani irin wannan, to bai kamata a ce ya taƙaita amfaninsa akan abin da kake yi ba. Ko robot wanda ya yi robot ɗin ba zai yi shi da irin wannan facilities da kake da su kuma a ce iya amfaninsa abin da yau kake yi. Bai kamata ba.